أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 channel. Muna yi maku barka da zuwa, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ka yi mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, insha Allah tabaraka wa ta'ala, a wannan channel nan mai albarka za mu dinga gabatar da shirye-shirye daban-daban. Na farko daga cikin shirye-shiryenmu, za mu kasance muna ba da asirarai kuma da addu'o'i game da matsaloli na rayuwa, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala, a wannan gidan nan mai albarka za mu dinga kawo maku, wato za mu dinga faɗa lokacin ijaba, wato lokacin da idan ka aiwatar da wani aiki ko ka gabatar da wani addu'a, insha Allah za ka ringa samun ijaba da wuri a cikin harkokinka da yardan Allah. Na uku, za mu ringa kawo shirye-shirye a kan wato ilimin falaki, wato ilimin astrology kenan, kuma da hisabul falakiya, wato ilimin numerology. Insha Allah za mu ringa bayanai game da wannan ilimimika guda biyun nan da yardan Allah, dan samun mafita na rayuwa. Insha Allah, Allah Ubangiji ya shige mana gaba kuma ya ba mu sa'a da nasara. Amma insha Allah a yau za mu fara ne da asirarai. Insha Allah, wannan addu'an da za mu bayar a yau shine addu'an da ake yi a ranar Ashura, ranar Tasu'a kuma da Ashura, wato 9 da 10 ga watan wannan wata mai albarkan da muke ciki, wato Muharram, shekara ta 1446. Insha Allah, wannan addu'an da za mu bayar, idan ka aikata kamar yadda za mu yi bayani, ana aikata wannan addu'a, ana zauna a yi wannan addu'a ne tsakanin wannan kwana biyu na Tasu'a kuma da Ashura. Insha Allah, idan ka kammala wannan adadin, idan ka kammala wannan adadin da za mu ambata, insha Allah za ka samu yalwa kuma da haɓakan arziki a cikin wannan shekara da muke ciki. Ba za ka taɓa yin rashin kuɗi ko wani kunci na rayuwa na rashin kuɗi ba da yardan Allah. Za ka ringa samun alkhairai sosai a wannan shekara. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Amma kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan addu'ar shine kamar haka, wato a ranar 9 ake fara, wato 9 ga watan, 9 ga wannan watan da muke ciki na Muharram, ranar 9 ake farawa, kuma ana so ka cika, ka kammala wannan aikin a ranar 10 ga wata, tsakanin wannan kwana biyu, 9 da 10 ga watan Muharram. Insha Allahu, abin da ake yi shine, bayan in kai miftahul amal, amma kowane lokaci zaka iya zauna ka yi wannan addu'a, ko da safe, ko da rana, ko da yammaci, ko da daddare. Kowane lokaci idan ka samu dama zaka iya zauna ka yi wannan addu'a. Amma duk lokacin da zaka zauna, sai ka yi miftahul amal, wato istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, kuma da la ilaha illallahu kafa 100. Bayan haka sai ka fara wuridi wannan aya: inna rabbi latifun lima yasha'u.
Inna rabbi latiful lima yasha'u. Wannan ayan yana cikin Suratul Yusuf ne. A cikin Quran na Hafsu yana aya na 100, aya na 100 a cikin suratul Quran, a cikin Quran na Hafsu kenan. Amma in dai Quran na Warsh ne, yana wajen aya 99. Na'am, insha Allah wannan ayan ana yin shi ne kafa 12,000, kafa 12,000 ake yi. Ake so ka haɗa tsakanin wannan kwana biyu, wato 9 ga wata kuma da 10 ga wata. Kuma kamar yadda aka sani, ana yin azumi na sunna a wannan ranaku guda biyu. Insha Allah idan ka kammala wannan aikin kuma ka daga hannu ka roƙa abin da kake so a wajen Allah na budin na samun alkhairai, in Allah ya so ya yarda, a wannan shekaran da muke ciki zaka ji daɗi sosai, domin saka samu alkhairai masu yawa da yardan Allah. Insha Allah a nan za mu dakata. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin da muka bayar, zaka iya tuntuɓar mu a kan wannan namba wayar mu da kuke kallo nan, ko a tura mana sako a kan WhatsApp number ɗinmu. Shine na kira kuma shine WhatsApp number. Insha Allah idan ka kira a kan wannan number, za a amsa maka da yardan Allah. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya biya mana bukatunmu kuma ya amsa mana roƙonmu dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.